Ai an binne shehi a masallaci, an binne shehi a masallaci, sun yi ta maganganu. Ɗazun nan nake ganin wani wanda a Izala ya kamata a kira shi malami. A Izala ya kamata a kira shi malami, kuma idan irinsu za su yi irin wannan maganar ta yarinta, ta san zuciya, don ba zan ce ta jahilci ba, gaskiya ba jahili ba ne, amma idan za su yi magana ta yarinta, ta san zuciya, to ba laifi idan an ba su ansa. Yake cewa binne mamaci a masallaci haramun ne. Idan kabarin ya iske masallacin, tone kabarin ake yi. Ya ce idan kuma masallacin ya iske kabari, rusa masallacin ake yi. Malami ba Izala, na yi mamaki da ya gama yawace yawacen yana neman hujja, wani sai kafa hujja da littafin Tahzirus Sajid min ittikhazil qubur masajid, ko min ittikhazil quburi masajid na Albani, wannan Albani dan kwanan nan. To abinda bai sani ba, abinda zamu gaya mar, shi wannan Albanin da ya hujja da shi da farko ma tukunna, Albani a duniyar ilimi bai isa zama marji'i ba, bai isa ba, ba zai taɓa zama reference ba Albani a duniyar musulunci. Dalili, kwanan shi nawa da zuwa? Duk abin da ya kamata Albani ya bada a matsayin fatawa, to ya kamata a ce wasu magabatan malamai sun riga shi akan wannan fatawar. To idan haka ne, dan me za a takaita akan Albani, a wuce inda shi ma ɗauko mana? Idan kuma ba wanda ya riga shi a wannan fatawar, kuma wannan abin ya taɓa faruwa a musulunci, ba wanda ya irin fatawar, sai daga baya Albani ya zo ya yi wannan fatawar, to ya kamata a ce Albani idan ya ce na amsa, wuce fatawa ta fawar rajul, an mayar maka kayanka. To idan muka ɗauki wannan, shi abin na farko kenan akan shi kanshi Albani tukuna. Na biyu, yala yana gayyatar kowa ya nemi Tahzirus Sajid na Albani din, ya ga yadda Albani ya ba kanshi wata irin bakar wahala kafin ya iya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa a littafin, kuma har yayi yawo a littafin ya kare, akwai tambaya ɗaya ko matsala ɗaya da ya kamata ya bi ta amma bai bi ba, wanda kuma da ya bi ta na amsa shi take. Ya zo maganar yana cewa wai ana yaɗa shi wani, sai a ce ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ai kabarin shi yana masallaci. Yayi ta maganganu akan wannan, ai su annabawa idan aka binne, duk inda suka yi wafati, inda Allah ya amshi su, ana ake binne su, shi yasa aka binne manzon Allah a ɗakin sai da Aisha, kuma masallacin ne ya isko shi, kuma yayi ta magana. To amma idan muka koma fitar wannan malamin da na magana, wanda yake cewa idan masallaci ya iske kabari, rusa masallacin ake, in kabarin ya iske masallaci, idan kabarin ya iske masallacin, tone shi ake, sai mu ce to masallacin manzon Allah ya iske kabari, haka ne, mun yarda lokacin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci ne, a ɗakin sai da Aisha ne. Amma yanzu me ya faru? Masallaci ya iske kabari, an rusa masallacin. To ɗaya kenan. Na biyu, abinda na ce shi bai iso kai ba, idan ya kare dalilin binne manzon Allah a wannan wurin, Abubakar da Umar su ma akwai nassin da ya ce duk inda suka mutu abin ne su a wurin. In akwai, sai mu ce to ba wanda ya mutu a nan. Kenan ɗauko su aka yi a daidai lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka riga shi wafati an kai su Baki'a, nan ne makabartar musulmi. Sabon manzon Allah da suka riga shi wafati an kai su Baki'a. Me ya sanya lokacin wafatin Sayyiduna Abubakar aka kawo shi wannan ɗakin? Me yasa wafatin Sayyidina Umar aka kawo shi wannan ɗakin? Idan wannan fatawar ta wannan malamin ta tabbata, idan kabari masallaci ya iske kabari, rusa masallacin ake, sai mu ce masallacin Madina ya iske kabarin Abubakar da Umar, su ba annabawa bane, ko ba rusa masallacin ba? Har yanzu ba wanda ya bi wannan matsalar. Na ɗaya kenan. Na biyu, yan musulmi, idan muka kalli wannan, sai mu dawo sai mu ce Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi ba cikin masallaci aka binne shi ba, wajen masallaci aka binne shi, kuma wajen ma baya daga yamma, ba daga ma gabas ba.